Assalamu alaikum. Ga hanyar da za ka yi amfani da sabon application wanda za ka yanka lissafi cikin sauƙi ba sai tare da ka sha wahala ba.
Assalamu alaikum, sunana Yasgam TV. Ku kasance da gidan Yasgam TV a YouTube channel. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba ya mana subscribe. In yau ka fara shigowa channel ɗinmu, ka mana subscribe. A yau za mu muku tutorial akan wani application mai kyau wanda zai amfane ka, ya amfane ni, ya amfani kowanne. In kai ɗan makaranta ne ma sai ya fi amfanin ka, saboda application ɗin yana taimakawa wajen lissafi. Shi application ne wanda akwai calculator a jikin shi, kuma za ka iya yin kowane irin lissafi da shi ya fidda ma amsa. To bari ku ga application ɗin yadda yake. Za ka je Play Store, za ka rubuta je Play Store, wannan shine Play Store, za ka shiga sai ka rubuta, bari mu dawo daga baya ku gani. Sai ka rubuta Photomath, Photomath. Sunan application ɗin yi Photomath, yau gashi nan. To in ya buɗe ma haka, ka ga application ɗin nan. Da yake ni already na yi downloading ɗin shi, kawai za mu shiga kai tsaye aikin ne. In ka yi downloading ɗin shi, sai ka dawo baya, sai ka ba shi option ya buɗe ma. In ya buɗe ma application ɗin, sai ka nemo shi a cikin application ɗinka. Bari mu je kan Photomath. Kun gan shi nan, wannan shine Photomath. Bayan ka je Play Store ka ɗauko shi, sai ka buɗe shi haka. To in ka buɗe shi, zai buɗe ma. Kun ga ga calculator a gun shi. In lissafi za ka yi, ta kowane irin lissafi za ka yi, ba in kuma ba ka so ka sha wahala, akwai yadda za ka yi ka haska lissafinka. Ga wani lissafi nan mun haska. To bari ku gani yadda yake aiki. Bari ga wani lissafi nan. Kun gani, da ka haska, to wannan jai da ka danna jan nan, to zai yi searching. Kun gani yana searching already. To gashi nan ya ɗauki hoton maths ɗin. Yau kun gani ya bamu amsa. To gashi nan show the solution step. Yanzu za mu shiga, za ka iya shiga wannan jan, wannan kibiyar. To ta nan ne zai nuna ma ta yanda ya ma solving ɗin maths ɗin. Gashi nan ta yanda ya fara solving ɗin maths ɗin har ƙarshe inda ya baka amsa. Inda ya baka amsa, gashi nan inda ya baka amsa, ya gama ma solving ɗin shi. To ta nan ne duk wani lissafi za ka iya yi, bayya ma ka dai ɗan makaranta. Bari mu dawo baya mu ƙara yin wani lissafin. Mu ƙara ɗaukar wannan na sama. Bari mu ɗauki na tsakiya, bari mu haska da fitila. To gashi nan za mu ɗauki, da ka danna zai ɗaukan ma hoton shi. Yana ɗauka, to kawai amsar zai baka. Kaga ya bamu amsar mu. To ta yaya muka gano wannan amsar? To sai ka danna show solution step ɗin nan, zai nuna ma duk step by step. Kuma assignment aka baka a makaranta ta mathematics, to ta nan ne za ka bi ka gano amsar ka, kuma ya nuna ma amsar ta step by step ɗin da ya bi. Ka gani, za ka ƙara shiga next step, za ka ƙara shiga next step, za ka ƙara shiga. To gashi nan ta yanda ya bi step, tun daga step 1, step 2, step 3 har solution ɗin da ya nemo ma amsar ka. Bari mu ƙara yin to wani don ku ƙara gani. In ka fidda amsar, za ka iya bin step by step. Bari mu ɗauki na saman nan na farko. Kun gani? To da kun haska shi haka, kawai danna jan nan za ku yi, zai ɗauka, zai yi searching ya ɗauki maths ɗin da kanshi. To kun gani ya ba mu amsar mu 46 solution. To show step, gashi nan, bari mu ga ta inda ya samo amsar. Gashi nan 8 times 8 minus 2 open the bracket 4 times 4 plus 5 close the bracket. To gashi nan shine ya ce ma sai ka yi ka lissafa. Gashi nan step 1. To ta yaya ya nemo step 1? Gashi nan ya nemo maka step 1. To in kana so ma ka bi, sai ka in ka bin step by step. To sai ka danna next step ka gani. Ka ga next step ɗinka abin da ya baka. Ya baka 41, 46, sai ka ƙara danna. To ta nan ne duka wani lissafi da aka baka a makaranta, ta nan ne za ka bi ka gano amsar shi. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba YouTube channel ɗinmu ya mana subscribe. Mun gode. Sunan application ɗin sunan Photomath. Mun gode.